A garin Katsina kuma waƙiya farko da aka fara yi, mun yi ta bayan mun dawo daga Ijtima a shekarar da ake yaƙin tekun Fasha tsakanin Saddam Hussein da Turawan Yamma. Bayan sun gama zuga shi Saddam ɗin ya yi abin da ya jamhuriyar Islamiyya ta Iran, daga baya suka juya mai baya. Suka zo suna wannan yaƙi, aka so a ruɗi duniya da cewa Saddam musulunci yake, jihadi yake. Ga Saudiya ga ta ba su base, sun aje jiragensu da makamai da komai, suna kai hare-hare. Malam Hafizullah ya umarci ƙasai baki ɗaya a yi zanga-zanga a nuna matsayinmu na 'yan uwa. Mu la'anci Saddam azzalimi, ba ruwanmu da Amerika, ba ruwanmu da Isra'ila. Sai kuma yana daga cikin masu slogan ɗin da ake yi, Allah ya kaza kaza, ƙarshe a tsine ma Amerika, a tsine ma Isra'ila da sauransu, ƙarshe sai a ce da Saddam Hussein azzalimi. A lokacin al'umma sun karkata suna ga shi jihadi yake, kuma ya kira kanshi da haka ma. Wannan muzahara a nan garin Katsina ita ce farkon muzaharar da muka fara gulguzu zalla matasa. Ko da akwai da ta gaskiya ba su kai tsahin ba, saboda har duk tsahin mu wanda ake gani yanzu da hurhura, wasu ma sun duke. Gaskiya duk ƙananan kaya aka sa aka zanzare, an sa uniform kala daban-daban na NYSC, shirt baƙa wai fara da baƙin wando, fara da fari, baƙin riga, baƙin wando, sai uniform kaya irin na NYSC, wanda muka yi zagaye duk garin nan muka ƙare kaf. Sisters kuma suka ɓillo daga ɓangaren unguwar su kuma har da Malama Zainab Gurguwa, Allah shi mata rahama, ta rasu, ana tura da ita. Mun zo wajen rufiya bakin masallacin Juma'a, an kammala komi, sai dai muka ji kawai ana ta harbo tear gas. Kuma Allah ya ba yan uwa sabati, muka jajirce. Wannan shine farkon waƙiya da aka garin Katsina.